To jama'a, rigima ta ɓarke tsakanin yaran Adam A. Zango da Murjanatu, wanda aka fi sani da Murja 'yar TikTok. A gaskiya abin nasu so yake ya girmama, ma'ana ya fi ƙarfin yadda ake zato. Tun ana yi abu a cikin sanake, ma'ana a hankali, to fa abu girma yake. To masoyanmu, idan ka kasance sabon zuwa ne a wannan YouTube channel namu, ka mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabi sabi shirye-shiryen mu zaran mun daura. Kada ku manta, MJ Hausa TV ta ku ce. To wata dai a cikin masoyan Adam A. Zango ta fito ta yi live video kamar yadda ita Murja kwanaki ta yi akan ita, akan shi jarumi Adam A. Zango, wanda ya kasance masoyinsu ne. Hakika jarumi Adam A. Zango iya da masoya da dama fiye da yadda mutane suke zato, musamman a harkansa ta fim. A gaskiya ya ja fans sosai yadda ba a zato. To ta dai fito ita ma ta yi video, live video, akan cewa wai sunanki Murja kowa kike? Hakika ki ajiye hankali akan wannan da abin da kika yi akan TikTok. Hakika idan kin kasance ke yan rashin kunya ce, to mu mun fiki rashin kunya. Har ta kai ga ta sun faffaɗi wasu kalamai da a gaskiya mu ba lallai ba ne mu faɗa, sai dai kun ji yadda suka faɗa. Sun zage ta sosai, sun mata tas, har sukan cewa idan ta sake wani abu makamancin haka, to sun fita iskanci. Idan har sukan cewa wai idan har ita ba karuwa ba, to me yasa take wayannan ababe a cikin TikTok? Dole su faɗa in dai har ta yi abu mara kyau. To yan uwa, hakika ita ma Murja ta fito kamar yadda suka yi, ta ƙara mai da wani kyakkyawar martani akan wannan kalamai da suke a kanta, har takan cewa to hajiya anti bleaching. To mu dai ba ma ce komai ba, wai idan har tana cin ƙasa, to ta kiyaye ta shuri. Ita Murja ta fi ƙarfin wai ta sa ta a gabanta domin ta ɗaukaka ko makamantan haka. Ta dai ajiye hankali, da ubanta take yi, ba wai da ita yar ba, ma'ana ita da mai gidansu take wannan faɗan, ba da su ba. Hakika babban rikici ne ke son tashi a wannan duniya ta TikTok. Mu dai muna nan muna masu bin su mu ga har zuwa ƙarshen wannan ababe da suke yi. To wannan abun da tabbas mu mun san ba abu ne wanda zai iya karewa a nan kusa ba tare da manya sun fito sun sa baki ba. Mu dai namu a koda yaushe idan tsaran makamantan haka ya tashi, mu ɗauka mu nuna muku al'umma, ko kuma mu ce masoyanmu. Kada ku manta ku mana subscribe, ku mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan ku yi like, ku mana comment domin ƙarfafa gwiwarmu a koda yaushe. Ku yi share domin haɓakar wannan YouTube channel mai suna MJ Hausa TV. Ku sani taku ce.